Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Muna yi muku kuma barkanmu da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Sannan kuma muna muku barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. A masoyanmu gaba ɗaya, masu bibiyar mu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan kuma ‘yan uwa za a ci gaba da sauraron abin da ake aiwatarwa a wannan gida domin samun fa'idoji masu ma'ana. Kamar yadda aka sani, kamar kullum akwai abubuwa da ake fitowa da su. Idan an buƙaci wata alfarma, to akan ba da wata alfarma. In wani ya buƙaci wani sirri, ya yi magana, to mukan fito da shi mu ba da shi. To insha Allahu wannan goron Juma'a da kuke gani, goron Juma'a ne na wani muhimmin sirri wanda wasu bayin Allah suka yi ta tambaya akan irin waɗannan al'amura sun dagule, babu gabas, babu yamma, babu kudu, babu arewa, babu sama, babu ƙasa. Ana ta mamaki, ana neman kuɗi, amma kuɗi suna dargajewa. Ko kuma ana kasuwancin gashi, amma kuma kasuwancin na ja baya. Da kana da mutum ya kai 1000 mai zuwa sayayya wajenka, yanzu sai ka yi da gaske ka samu mutum 200 ko ma ƙasa ga haka. To ‘yan uwa suna ta koke akan wannan, shi ya sanya muka fito da wannan sirri domin taimaka ma ‘yan uwanmu, domin taimaka wa kanmu. Idan mun aikata, mun ji, mun taimaki kanmu, in ba mu yi ba kuma mun cuci kanmu. To shi ya sanya ‘yan uwa wannan sirri kamar da aka gani, idan an saurari bayanan wannan sirri, insha Allahu ta'ala ga yadda za a yi aiki da shi. Insha Allahu, ana karanta wa ilallahi turja'ul amr, wa ilallahi turja'ul amr. Ana karanta shi adadi na farko ƙafa 11,100 da kuma 11. Haka ake karantawa. In matakin farko ne, to a daure a yi shi zama guda insha Allahu, ko da daddare ko da safe. In lokacin nafila ne, to an fi so a wannan lokacin a yi nafila. An fi so a yi nafila ko da raka'a biyu ce, a yi istighfari, a yi salati, a yi la ilaha illallahu, sai a ci gaba da wa ilallahi turja'ul amr. Wannan ba wahala, cikin awa ɗaya da ɗan wani abu ma ka gama shi. Idan kuma ainafin babban matakin za a yi, to ana iya karanta shi ainafin ƙafa 100,000 da 11,000, sannan kuma da 100 kuma da guda 11. ‘Yan uwa, wannan shine domin maido al'amura da suka kubce. Ubangiji Allah zai kawo mafita, zai baka kasuwa a cikin kasuwar da ta kubce maka, Allah zai maido ta. Al'amura za su dawo lahiya lau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.